Ko ma me suka gani, ko iska ce ta ɗan kaɗa leda, shi ke na hankalinsu zai tashi. Ko su ce an musu tsafi, an turo musu gida zai tarwatsa su, sai kuma su ƙara shiga cikin kafircin, suna kiran wani wanda ba Allah bai zo ya taimake su, su daɗa dabircewa, su daɗa ruɗewa. Ko kuma su ce su ba su gane ba, tunda suka shigo gidan nan suna jin ƙara, ba za su iya bacci ba. Haka kullum in kana zance da su za ka ga a tsorace suke. In a wurin aiki ne a tsorace suke, kullum za a raba su da aikin nan, wani zai musu sharri, zai musu hasada, zai musu tsafi. Kullum ba kai ku kayi imani da Allah ka samu kwanciyar hankali. Shi yasa aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, la yaghurrannaka taqallubal ladhina kafaru fil bilad mata'un qalil. Kada ya ruɗe ka yadda kaga kafirai wasu suna jujjuyawa a duniya suna kaman jin daɗin rayuwarsu, yace kada wannan ya ruɗe ka. Mata'un qalilun ne, rayuwar ƴar ƙanƙanuwa ce, ba wata rayuwa ce mai yalwa suke ciki ba, ɗan ƙanƙani ne. Daga ƙarshe kuma wutan jahannama za a kai su. Don haka nan dai ana gaya mana kishiyan haka shine ga waɗanda suka kafirce ma shiryan nan da aka turo mu da ita nan duniya. To wanda ya kafirce, to shi kishiyoyin haka zai samu. Fa ulaika ashabun nar.
فأولئك أصحاب النار، أي ملازمون لها ملازمة الصاحب لصاحبه والغريم لغريمه، هم فيها خالدون لا يخرجون منها ولا يتفرع عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Tayyib. Kuma daga ƙarshe wuta za a kai su, tunda an kawo su zaman duniya dan aiki ne sun ƙi. To an gaya mana tun ranar farko da aka sauko da mu duniya, wanda ya kafirce ma ayoyin Allah to su ne kafirai, kuma za a kai su wuta. Tun ranar aka faɗa mana wannan. Wanda ya bi shiriya ga waɗannan abubuwa guda huɗu da aka mai alkawari, to su waɗannan da suka kafirce su mutanen wuta ne, Allah ya tsare mu. Ai almulazimuna laha mulazimatu sahibi li sahibihi wal gharimu li gharimihi, za su zamo ma'abota cikin wuta kamar yadda ka san aboki da aboki kullum suna tare, to haka za su zamo su ma nutso cikin wuta kamar yadda ka san kifi a ruwa, to haka su kuma za su zamo a cikin wuta suna zaune a ciki. Wa iyazu billah, ba su iya fita, ba su iya fita. Inda kana sawwara irin wannan azaba, zaka ga kanka yana ɗaukan nauyi da yawa. Mutum a yi gobara ma a gidanka yaya, a ce mutum na cikin gidan an yi gobara, to ballantana wannan fa wutan nan ta fi ta duniya da daraja 70. An wanke ta, aka wanke, aka wanke, aka wanke, aka ba da daraja ɗaya kawai, ita ce take amfani a duniya. Da ba a yi mata haka ba, da ba za ta yi mana amfani ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Sahabbai suka ce to ai ko ba a wanke ta ba, ko da aka wanke ta ma ta isa azaba, sai an ninka ta. To don haka azabar lahira abu ne mai tsanani. Ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta. To wannan su a ciki suke nutso, nan suke zama, ba yadda za su yi su fita, kuma ba a mutuwa, ba za a mutu ba a ciki, kuma ba za su rayu ba. Cikin tsananin azaban wuta za a basu kawai. Wallahu musta'an. Allah yana da abin azaba, duk da shi gafurur rahim ne kuma afuwun ne, yuhibbul afu, amma kuma a lokaci guda kuma shadidul iqabi ne. Wa innahu la shadidul iqab. Ana faɗa mana a aya guda su da yawa domin a nuna girman abin. Gafurur rahim, kuma a lokaci guda shadidul iqab, wanda mutum bai haɗa irin waɗannan siffofi, ko daidai gefen can ko can gefen, amma Allah yana iya haɗa su gaba ɗaya. Ya ce wani lokaci mabuwayi ne hikima, gashi mabuwayi kuma ya zama mai hikima. Wani ɗan adam bai iya siffanta haɗa waɗannan irin siffa biyu. In kai mabuwayi ne, kai ka buwayi mutane, ba za ka kana da hikima ba. In kuma mai hikiman ne, za ka ga baka buwayan mutane. Shi kuma zai buwaya kuma lokaci guda mai hikima ne, kuma shi mai tsananin azaba ne kuma mai tsananin gafara ne, dukkan yana haɗawa lokaci guda. To shi wannan so sun ja gefen azaban Allah, don haka sun gamu da azaba, azaba kala-kala. Zama cikin wuta kawai ya isa bala'i. Ai almulazimuna laha mulazimatu sahibi li sahibihi wal gharimu li gharimihi hum fiha khaliduna, Kuma dawwama za su yi, ba za su fita ba. Wasu sun yi zaton rahamar Allah za ta rinjaye fushin shi, hatta azaban wuta za a fitar da su wani lokaci gaba ɗaya, sai a rufe wutan duk ta mutu, Allah ya kashe ta gaba ɗaya. An ƙone haka na shekara 1000, an ƙone na shekara miliyan, gwargwadon yadda ya zo, sai ya ce to duk a fita a shiga aljanna, wuta ta ƙare, ko kuma su zamo ƙasa. Wannan ba daidai ba ne. Aƙidar ta saba ma Alƙur'ani da sunna. Aƙidar Alƙur'ani da sunna tana gaya mana hum fiha khaliduna, dawwama suke ciki. Ka duba ka gani haƙurin da muka gaza yi na ɗan shekaru 60 da aka ba mu rak. Yanzu a lahira za a yi shekara 60, kowane ɗayan nan miliyoyi ne, kuma babu ƙarshe. Don haka ba ka da abin auna yawan shekaru, babu abin auna yawan shekaru, zama ne na dindindin. Don haka mai hankali shine wanda tun a nan ya makan shi faɗa, ya san rayuwar ba yawa, an turo mu duniya ne don wani dalili, kuma ga inda za mu koma. Sai ya fahimci cewa wannan rayuwa fa da za a yi na gaba, kamar yadda Annabi ya faɗi a hadisin Bukhari, Allahumma la isha illa isha al-akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Su kuma su ce nahnu allazina baya'u Muhammada alal jihadi ma baqina ahada. Yace ya Allah, babu wata rayuwa sai rayuwar lahira. Duk wata rayuwa ta duniya ba rayuwa ba in ka kwatanta da na lahira. Ya ishe mu ma gane haka, daɗewan da za mu yi a kabarinmu ya fi daɗewan da za mu yi a ranmu. Daɗewan da za mu yi a kabari ya fi daɗewan da za mu yi da ranmu. In kana da kaka yanzu, shekaran da ya yi a duniya ƙila ka ce 80, yanzu ya mutu yana da shekara 20 a kabari, to zai ƙara wani 20 ya zama 40, ya ƙara 20 60, ya ƙara wani 20 80, daidai da rayuwar da ya yi a duniya. Sai kuma ya ƙara wani 20 kuma 100, ya ƙara wani 20 120, haka zai ta yi har lokacin da Allah ya so ya busa ƙaho, ya sa a busa a tashi. Don haka rayuwar da muke yi a nan ‘yar kaɗan ce, ‘yar kaɗan ce. Shi yasa ya ce ma hadhihi hayatud dunya illa lahwun wa la'ib, la'ibun wa lahw. Wannan rayuwar duniya ba komai ba ne face wasa kawai, wasa ne kawai. Haka ya siffanta a wata ayan, ya siffanta kamar ruwan sama ne kawai ya zo ya ɗauke. Haka nan rayuwar nan ta duniya take. Kullum wannan mutuwa, wannan mutuwa. Ko yanzu mun fito sallar Juma'a, wani yake fannin abin da ya ɗan jinkirta shi, ya tsaya ɗinka ma wani makwabcin shi likafani, saboda kwatsam yana shirin tahowa aka ba shi labarin cewa ya cika, gaye shi mai likafani cikin ƙanƙanin lokaci. Haka nan mutuwa ke kasancewa. Haka za ka ji an kawo ma labari ga wasu a cikin mota za su yi tafiya, za su je wuri kaza, Allah ya karɓi ransu cikin ƙanƙanin lokaci. Don haka mutuwan haka ne tabbas ce, rayuwar ita ce ba tabbas ba. Mai hankali shine wanda ya ɗauki tabbas ɗin nan ya raya. Kai makanka wato shari'a, kai makanka hisabi tun kafin a yi maka. Ka riƙa duba me kake yi, wani laifi ne zai iya kai ka wuta, to wannan dole ka yi gaggawan tuba, wajibi ne a nan take. Duk wani laifi da ka sani zai iya kai ka wuta, in dai ya kai haram to zai iya kai mutum wuta. Duk wani abu da yake haram ne to zai iya kai mutum wuta. Shine ma'ana tarifin haram. Duk abin da Allah ya hana kuma wanda yake aikata shi ya cancanci wuta da wannan aikin, to shine haram. Na haka duk abin da Allah ya hana ka san zai iya kai ka wuta, to lallai ka daina shi, domin baka da tabbacin Allah zai yafe maka ko ba zai yafe ba. Bai yafe shirka, amma yana yafe abin da bai so in bai kai shirka ba. To amma ya kai ka san kai naka zai shiga cikin wanda aka yafe ma? Ya kai ka sani ko ba zai shiga cikin wanda aka yafe ma ba? Don haka shi yasa wujubut tauba tabbas ne, dole ne mu yi gaggawa, kuma wajiba ce ita tuba, babu jinkiri. Allah ya azurta mu da tuba. To waɗannan sun tabbatar mana ana dawwama a wuta. Wanda suka ce ba a dawwama kuskure ne. La yukhrajuna minha, ba a fitar da su daga wuta. Wala yufattaru anhum al'azab wala hum yunsarun. Azaban nan fa ba kakkautawa, babu mai taimakon su kuma.
Ko sun yi ihu ƙara wayyo ku zo ku taimake mu, ba mai taimakon su. Mala'iku ma ganin su tashin hankali ne a cikin wutar, saboda su ne suke daɗa musu azaba, su ne ma'aikatan Allah a cikin wuta wanda za su yi ta musu azaba. Su za su gani sai sauran 'yan wuta, kowa na ji da kanshi, wa zai taimaka musu? Ba mai taimaka musu. Kuma Allah ya riga ya gaya musu tun yau da aka sauko mu da mu duniya, ya riga ya faɗa, ya gama nashi, kuma ya cika alƙawari, ya turo annabawa sun yi bayani. Don haka wa zai taimaka? Babu wani mai taimako. Wannan abin ya fi ɗaga hankali, mutum ya yi ihu ba wanda zai taimaka mishi. Mutum a nan yake jin tausayin kanshi, in baka ji tausayin kanka a nan ba, ba wanda zai tausaye ka kuma a lahira. Dole ne mutum ya ji tausayin kanshi a nan duniya. Kuma mafi girman hanyar tausayin kai shine neman shiriya, neman shiriya ta ilimi, sauraron wa'azi da tambayoyi da aiki da kusantar mutanen kirki. Wannan shine abin da zai taimaka ma mutum, kamar yadda salaf suka faɗi, abubuwan da suke ƙarfafan imani irin karatun Alkur'ani da lura da ma'anonin shi da kusantar mutanen kirki da kuma jin ƙissoshin mutanen kirki, waɗannan suke riƙe mutum imani su ƙarfafe shi. To daga ƙarshe sai mala ya ce wa fi hazil aya.
وفي هذه الآيات وما أشبهها انقسم الخلق من الجن والإنس إلى أهل السعادة وأهل الشقاوة، وفيها صفات الفرقين والأعمال المحبوبة لذلك، وأن الجن كالإنس في الثواب والعقاب، كما أنهم مثلهم في الأمر والنهي. ثم شرع تعالى ليذكر بني إسرائيل نعمه عليهم وإحسانه فقال.
طيب. Wa fi hazil ayat, a cikin wannan jerin ayoyi da muka ji dukkaninsu ma, tun daga labarin da aka yi mana na lahira na halittar Adam da shaidan da mala'iku da abin da aka umarce shi da shi, aka umarce su su sujida suka ki, da aljannan da aka sa shi, da cin itaciyan da ya yi ya saba umarni, da sakko da mu da aka yi wannan duniyan, da ba mu wannan dokoki da kashedi ga abin da zai faru in mun yi nan, in ba mu yi ba kuma ga abin da zai faru. To duka in ka tattara waɗannan ayoyi wa ma ashbaha da kwatankwacin su na cikin Alkur'ani, in qasamul khalq min aljinn wal insi ila ahli sa'ada wa ahli shaqawa. Mun ji yadda aka kasa mana halitta gaba ɗaya, halittu gida biyu, cikin aljanun da cikin mutanen, duk gida biyu aka sa, ga Ahlus sa'ada ga Ahlus shaqawa, ga mutanen tsira ga mutanen halaka. Haka aka raba mana su. Ayoyi daban-daban yana yawan gaya mana, kamar yadda yake cewa huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Haka nan Allah ya halicce ku, a cikin ku akwai kafirai, a cikin ku akwai mu'minai. Allah ya sa mu cikin mu'minai din. Mu yawaita roƙo, sai mun yi tadarru'i gaban Allah, mun fa roƙe shi kafin ya ba mu ba. Ba haƙƙin mu ba ne wai dole kawai ya ba mu shirya. Shi dai ya gaya mana ga hanya, amma kuma hidaya na tawfiki fa, dacewa da shiryan fa, wannan sai mun roƙa fa, sai mun roƙa. Annabi mu ma roƙa yake, don haka sai mun roƙa, mu yawaita roƙon Allah da zuciyarmu ya ba mu shirya, zai ba mu da izinin Allah ya ba mu shirya, sannan ya ɗauki ranmu a kanta kuma ya saka mana a kanta. Sannan kuma mu roƙi Allah tsare mu daga azaban kabari da tsare mu daga azaban wuta. Shi yasa malamai suka ce wujuban neman tsarin Allah daga hudun nan a sallah, kafin ka yi assalamu alaikum ka nemi tsarin Allah daga waɗannan abubuwa guda huɗu marasa daɗi. Menene su? Na? Ban ji ba. Allah mai ni a'udhu bika min azaban kabari na farko, mu nemi tsarin su kullum a sallah kan kai assalamu alaikum ka roƙa. Na biyu ba jahannam, azaban jahannama. Na kabari daban, na jahannama daban. Akwai waɗanda za a musu azaban kabari amma a lahira ba su da azaba. To mu muna neman duka biyun Allah ya tsare mu. Na'am, wanne ne na uku? Fitnatul mahya wal mamat, fitinar rayuwa da mutuwa. Duk wata fitina ta rayuwa da fitina ta mutuwa muna neman tsarin Allah, dan fitintunin rayuwa suke jefa mutane haram yawanci. Fitina ta same shi sai ya fada haram, sai ya sassauta dokokin addini, ya bi abin da yake nema. Da sai mun roki Allah wannan. Sai na ƙarshe, Fitinan Masihar Dajjal, Dujjal in ya zo ya taɓa ka.